Masu kallo da sauraron mu, barka da kasancewa a cikin wannan shiri namu na MA Abubakar's Diary. Shiri na musamman da aka shirya shi domin tsohon gwamnan jihar Bauchi Muhammad Abdullahi Abubakar don jin takaitaccen yadda ya gabatar da shugabancinsa. A yau baƙonmu shine Honorable Nasiru Babangida Giade, tsohon kwamishina na ministirin Cooperatives and SMEs. Ranka ya daɗe, muna maka maraba da zuwa.
Na gode.
Ranka ya daɗe, a taƙaice a cikin shin za ka iya gaya mana waye MA Abubakar?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muhammad Abdullahi Abubakar shugaba ne, uba ne, kuma mutum ne da yake ɗauko ka a matsayin kai ba kowa ba a cikin al'umma, ya mai da kai wani abu a cikin al'umma, kuma duniya ta yarda kai ɗin wani abu ne.
Tabbas. A ranka ya daɗe, a ƙarƙashin jagorancinka lokacin ka riƙe kwamishina na ministry na cooperative da SMEs. Da ka iya gaya mana shin me aka cimma a wannan ministrin naka a ƙarƙashin ofishinka?
To, alhamdulillah, ita dai wannan ma'aikata ita ne ma'aikatar ƙungiyoyi da ƙananan masana'antu na jihar Bauchi. Na farko dai ni ne kwamishinanta na farko, don a kaina aka fara ƙirƙiro wannan ma'aikatar. A ƙarƙashin wannan ma'aikata, a ɗan lokacin da muka yi shekara 1 da wata 2 iya tsawon mulkin mu a gwamnatance, mun yi ƙoƙari mun kawo wani abu da ake ce masa MSME clinic, wanda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Professor Yemi Osinbajo ya zo, muka yi launching ɗinsa a nan Bauchi, aka ba da ƙananan masana'antu jari, kuma ya gana da masu ƙananan masana'antun ya kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa. Na biyu kuma mun buɗe wani ofis da ake ce masa one stop shop na arewa maso gabas gaba ɗaya, wanda zaka zo ka a nan ofis ɗin zaka samu duk abin da kake buƙata domin ka fara ƙaramar sana'a har ta girma. Don a nan ofis ɗin zaka samu ma'aikatar bankin industry, zaka samu Corporate Affairs Commission, duk dai ma'aikatar da za ta iya baka shawara domin ka kafa ƙaramar sana'a. A wannan ofis ɗin mun zo mun haɗa su mun yi su a nan Bauchi. Sannan na uku, mun yi wani abu da ake ce masa shared facility, wani haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Mun yi shi wadda mun kawo kamfani yana nan a nan Bauchi na tatsar man gyaɗa da yin sabulu da yin dai ƙananan abubuwa wanda za a koyar wa mutane ƙananan sana'a domin su dogara da kansu. Duk a wannan ɗan ƙaramin lokacin, banda sauran abubuwa da muka yi da yawa, wannan su ne dai waɗansu daga cikin abubuwan da muka ɗan yi a wannan lokacin.
To ranka shi daɗe, ka ga mulkin da ya gabata kafin MA Abubakar, kuma ka ga wanda yanzu yake kan gudana. Shin akwai wani bambanci ne na mulkin da ya gabata da na, akwai wani bambanci in particular da MA Abubakar?
Ƙwarai da gaske. Ai gwamnatin MA, in ka kula da shi ma, ba ma Allah na tuba, ba za ma ka haɗa shi da sauran ba, saboda shi mutum ne mai tsantsan, kuma mutum ne mai kula da addini, mai kuma kula da aiki. MA Abubakar ba zai yarda a yi wani abu da ba daidai yake ba, ko yaya za ka yi da shi. Zan ɗan baka misali, wata rana muna gwamnati sai ya kira ni yana son wani fayil. Ni kuma saboda ya kai ni riko ne ma'aikatar kasuwanci da masana'antu, Commerce and Industries kenan. Sai ya ce min yana buƙatar wani fayil, sai na kawo masa fayil ɗin, maza maza zai shiga mota. Sai na zo sai na buɗa masa, sai na ce, "Ranka ya daɗe, ga na fayil ɗin anan zaka saka hannu." Sai ya dariya ya ce, "Malam Nasir kenan." Ya ce, "Ai bana aiki haka." Ya ce, "Ba ni fayil ɗin." Ƙarfe 3n dare sai bugo mu ya ce min, "Nasiru, wannan fayil ɗin ne ban fahimce shi ba, kamun bayani ya yake." Don haka mutum ne da duk abin da ba kan ka'ida, ko yaya za ka yi da shi ba zai yi shi ba. In za ka kawo MA peji 100 na takarda sai ya karanta kafin ya saka maka hannu. Amma abin da yake na kan ka'ida kuma, da yardar Allah, ko peji 1000 ne in ya karanta zai sa maka hannu. Shi bai kin abin da ya kamata. Don ba na mantawa, ta rana muna meeting na State Executive Council, na kawo mishi wani magana akan wani ba da jari da za a yi a mutanen Bauchi. Ya ce min, "Nasiru, kowa ya shaida a nan wajen, daga yau duk abin da ya shafi talakan jihar Bauchi na baka dama ka je ka yi shi, sai ka gama ma kamun in saka maka hannu." Saboda duk abin da ya tara mu a nan wajen shine domin mu raya kuma mu gina talakan jihar Bauchi. Da haka MA Abubakar is an exceptional leader. In faɗa da turanci dan ba zan iya faɗa da Hausa.
Ranka shi daɗe, a jawabinka na ƙarshe, a jawabinka na rufewa, akwai matasa wanda suke kiran shi mai girma gwamna da ya zo ya sake nema a karo na biyu. Akwai kuma wanda suke masa fatan alkhairi a matakin tarayya. Shin me kake da wani jawabi kake da su domin waɗannan matasan?
To alhamdulillah, na farko dai matasa sun fi kowa sanin wane ne MA Abubakar. Domin in ka duba gwamnatin MA Abubakar, kashi 80 na gwamnatinsa duk mu ne samari. Mu muka yi kwamishinoni, mu ne masu ba da shawara, mu ne SA, mu ne PA, mu ne. Sannan hakan nan zaka ga yara masu walwala a gari, za ce maka wannan yaran MA ne, wancan yaran MA ne. Don haka mun san amfanin MA Abubakar, kuma mun ga ranar MA Abubakar. Kuma kullum fatan mu a gare shi shine Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗaukakarsa, Allah ya kai shi yadda ma bai yi tsammani ba. Don ni MA, kallon MA nake a matsayin shugaban ƙasa nan gaba da yardar Allah. Ba ina masa kallon wai gwamna zai dawo gwamna ko minista ba, shugaban ƙasa nake masa kallo da yardar Allah. Kuma Allah maji roƙon bawansa ne. Allah Ubangiji subhanahu wataala zai mana nisan kwana da kuma ba mu damar da insha Allah za mu ga wannan rana da Allah.
Amin, amin. Ranka dai, muna godiya matuƙa da ka samun dama da kasance a wannan program ɗin.
Wallahi ni ne da godiya. Ai abin da ya shafi MA Abubakar, ai ni uba ne a gare ni.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, Allah, amin, Allah.
Thank you very much. Na gode sosai.